ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum akwai tambayoyin da kuka rubuto domin malam ya amsa wannan tambayoyi. Insha Allah za mu karanta, shi kuma malam zai amsa tambaya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko tana tambaya cewa muna tare da mijina kullum muna samun matsala yau da gobe. In an samu matsala yakan ce in tafi gida. Sai nake gaya wa iyayena, musamman mahaifiyata, ta ce kar in sake in taho sai da shaida. Sai ya rubuta, sai ya ce dai in tashi in tafi gida. Bayan na tafi gida ya ce ya sa hale mun. Na je gida na daɗe har na wata 3. Bayan wani lokaci manemi ya zo, sai ya ji labari yake cewa har yanzu ni matarsa ce, kar in aure, sai aure a tsakaninmu. Wala gafarta malam, shin zan iya yin aure na in ƙyale shi ko kuma a'a abin da ya faɗa gaskiya ne?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan aiki ne na waliyai, ya kamata a ce waliyai su daina sakaci da amanar da Allah ya ba su. Bai kamata mutum ya turo ‘yarka gida har wata 3 baka ce masa ƙala ba, bai ce maka ƙala ba, bai zo biko ba, bai aiko abinci ba, bai aiko sutura ba, bai kawo kuɗin komai ba, bai ce ƙala ba, har sai da wata 3 ya wuce, sannan kuma za ta yi aure da ya ce matarsa ce.
Na'am. Na'am.
Kaga ya kamata a ce waliyinta ya tsaya mata.
Gaskiya.
Me yake nufi da ya sahale mata? Ya san kalmar sahalewa me take nufi? Kalma ce ta Larabci, kun fassara ta da Hausa shine ya sauwaƙe mata, ya sauƙaƙe mata.
Na'am.
Ma'ana akwai nauyi a kansa na aure da ya ce ya sahale mata, ya sake ta kenan.
Haka.
Kalma ce ta saki. Amma da kalmar farko ce je ki gida. Wannan kalmar je ki gida tana ɗaukar ma'anoni da yawa.
To.
Zai iya zama je ki gida na sake ki, ko je ki gida ai miki faɗa, ko je ki gida sai na zo, ko je ki gida ki huta, ko je ki gida ki gyara halinki.
Haka.
Je ki gida ba saki ba ne sai an nufi saki da shi. Shi yasa akwai hadisai guda biyu, ɗaya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata na ilhaqi bi ahliki, kuma saki ne. Sannan kuma ga hadisin Ka'ab bin Malik, shi ma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka ce wa matarka ta riski gida. Ya ce sakinta zan ko ba, ya ce ba sakinta za ka yi ba, har sai Allah ya kawo maka mafita. Kaga a nan hadisin an yi amfani da ilhaqi bi ahliki, ki tafi gida, matsayin saki, can kuma an yi amfani da ilhaqi bi ahliki a matsayin ba saki ba. Da haka idan mutum ya ce wa matarsa tafi gida, sai a tambaye shi me yake nufi. Tafi gida ka sake ta, ko tafi gida ki dawo. To da haka kaga ƙarshe za a yanke hukunci ne da abin da wato mijin yake nufi. Amma ya sauwaƙe mata wani, akwai wani abu da yake tsakaninsu in ba aure ba, to me zai sauwaƙe mata?
Gaskiya ne, auren ne dai shi ne dai.
Ka gani aure ne. Saboda haka ba shi da iko yanzu ya hana ki aure, kawai in dai kin yi jini 3 kawai ki je ki auren ki. In yana da magana ya tafi kotu, a je a nuna alƙali takarda, alƙali zai masa hukunci.
Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu ita ma mace ce. Ce Allah shi gafarta malam akan sharuɗan aure. Mai gida ne ya aure ni, sai ya auri mata ta biyu, ita kuma sai ta taho da ƙannenta guda biyu. Babansu yana raye, to gidan kowa daban, ni nawa ‘ya'yansa ne, shi kuma wancan ƙannenta ne. To yakan sayi abu mai yawa ya kai musu ko ya daidaita mu. Na yi masa magana ya ce ai dama mun yi yarjejeniya da su za ta taho da su. To ni abin da yake ɓata min rai, shin dama akan yi haka? In ko ba haka ba ne akramakallahu, ina neman fatawa kuma ina nema a ja hankalin waɗanda suke tahowa da su. Don ya cire yarana ma ya canja musu makaranta saboda haka.
To na farko dai mutum zai iya karɓar dukkan sharaɗin da matarsa ta sharaɗanta masa, matuƙar sharaɗin nan bai saɓa wa Allah ba. Malamai sun ce sharuɗa a cikin aure guda uku ne.
Haka.
Saboda hadisin Bukhari da Muslim da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna ahaqqa ma wafaytum bihi min ash-shurut mastahalaltum bihi furuj.
Haka.
Mafi ingancin ko mafi dacewar sharaɗin da ya kamata ku cika wanda aka kulla shi akan aure. Mace ka zo zaka aure ta, ce ina da sharaɗi, sai a duba sharaɗin, domin sharaɗi iri uku ne. Akwai sharaɗin da dama yana cikin ingancin auren, ce In ka aure ni kai zaka ci da ni, ka sha da ni, ka yi min tufa. Dama kuma haka ake yi. Kaga wannan sharaɗin ta sa shi ne don ta ƙarfafa auren.
Haka.
Dama akwai shi a cikin auren, wannan sharaɗin ba shi da matsala.
Haka.
Akwai kuma wacce za ta ce maka zan sharɗanta maka ina da 'ya'ya zan taho da su.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka cewa ba za ka haɗa ni da matarka a gida ɗaya ba.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka ina karatu.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka ina aiki. Ko zan sharɗanta maka ina kasuwanci.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka za ka zauna ni a gari kaza ko a unguwa kaza.
Mm.
Ko zan sharɗanta maka zan taho da ƙannaina, ko zan taho da 'ya'yana, ko zan taho da 'yan uwana. Miji ya yarda shikenan ya karɓa.
Kenan.
Ka gani? Saboda haka wannan shi ma sharaɗi ne na aure don bai saɓa shari'a ba.
Mm.
Kuma sharaɗin da mace za ta sa cewa idan ka aure ni to da sharaɗin sharɗanta mutu wani abu da ya saɓa Allah.
Mm.
Kamar ta ce ba mu'amala aure.
Mm.
Kaga ai ba zai yi ba wannan.
Sharaɗi ya faɗi.
Ko za ta fita duk sanda ta ga dama.
Haka.
Ba bai sai ya ce mata ina za ki ba, to sai ya ce yaushe za ta dawo ba.
Mm. To.
To kaga wannan shi ma ba za a yarda da shi.
Haka.
Da haka sharaɗi uku ne, akwai sharaɗin da akwai shi dama sharaɗin auren ne, akwai sharɗin nikahi, akwai sharɗin fin nikahi.
Mm.
Akwai sharaɗin aure, akwai kuma sharaɗi a cikin aure. Saboda haka wannan sharaɗi ne a cikin aure. Idan mace ta faɗi sharaɗin aure a matsayin sharaɗi a cikin aure, wannan dama kawai ta faɗe shi ne don ta ƙarfafa haƙƙinta.
Mm.
Dama haƙoƙinta ne da ya zama wajibi in an aure ta a bata, sai kuma ta sa su a cikin sharaɗi.
Mm.
Za ka ciyar da ni, ka shayar da ni, ka tufatar da ni, ka yi min kayan kwalliya, ka ɗauki nauyin asibiti na da ilimi na da magani na, ka mutunta ni, ka bani gida, ka bani haƙƙin mu'amala aure.
Mm.
Duk wannan sharaɗin ta faɗa dama su ne auren. Kan ta faɗe su, ta faɗe su ne don ta ƙarfafa su a cikin aure.
Mm.
Sannan kuma akwai sharaɗin da ba sa cikin auren, kamar ta sharɗanta karatu ko kasuwanci ko aiki ko ta zo da 'ya'yanta ko ta zo da ƙannanta ko wani abu dai ko sana'a.
Mm. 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 Ko sana'a. Haka.
Kaga mutum ya yarda shikenan ya zama ya lazamce shi, tunda inda bai yarda ba za a yi auren ba wataƙila.
Haka. Mm. Mm.
Ko?
Gaskiya ne.
Saboda haka ke yanzu ba abin da ya shafe ki ba, bai ma kamata ki ɗauko wannan magana ba, ba abin da ya shafe ki. Shi ya je ɗauko wa kansa, ke dai ya baki cin ki, ya baki shan ki, ya baki sutura ki, ya baki maganin ki.
Mm.
Amma ya ɗebo wata da ƴan uwanta zai ɗauki nauyin su, bai shafi haƙƙin ki ba.
Mm. Mm. Sai dai idan haƙƙin nata ne baya samuwa.
Yau in haƙƙin ki ba ya samu wani ko ki ce ya baki haƙƙin ki, amma ba za ki ce lalle sai ya rabu da waccan mata ko sai ya wurguje wancan alƙawarin da ya ɗauka ba. Jiya yana son da haka, ita kuma ta samu sharaɗi ya ɗauka.
Shikenan.
Ke ma kina da sharaɗin ki tun farko da sai ki sa.
Allah ya samu dace.
Saboda haka da za a ce yanzu baya baki haƙƙin ki ne, to sai ki nemi haƙƙin ba tare da la'akari da cewa ya auro wata mai sharaɗi ba.
Mm. Haka. Mm.
Ke da zai auro kin biki sa sharaɗi ba, wata ta sa sharaɗi ya yadda.
Mm.
Saboda haka ana yin wannan. In mutum ya ji ba zai iya ba ne sai ya warware, ko ya ce a fasa, ko kuma ya ce shi gaskiya ba zai iya sharaɗin nan ba, ya fara ya ga ba zai iya ba.
Mm.
Ita kuma yanzu ya rage nata, ko ta ce a sallame ta, ko kuma ta yi reducing ɗin ta rage wannan sharaɗin.
Allah ya dacar da mu. Shi Allah gafarta malam, na auri mutum ne wasu ta bayyana a gare ni cewa ɗan ƙalaƙato ne. Gashi ina da ciki. Iyayenmu sun ce in dawo gida za a raba auren. Malam, ina neman taimakon addu'a da kuma shawara.
To ya kamata idan za a yi aure a bincika abubuwa guda biyar kamar yadda muke faɗa. Rashin bincika waɗannan abubuwa guda biyar da rufe ido da gaggawa da sauri da kuma ganin mata sun yi yawa, cewa samun miji yana wahala saboda shi ma namijin wahala zai ɗora wa kansa, sai ya sa mace da namiji ya zo ba a tsayawa a bincika waɗannan abubuwan guda biyar, a bincika addininsa.
Mm. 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 Haka.
Na farko ma musulmi ne?
Mm.
In musulmi ne wani ɓangare yake a cikin musulunci?
Haka.
Ɓangaren da aka yi ittifaƙi ingantacce ne, ɓangaren da aka yi ittifaƙi bai da kyau, ko ɓangaren da aka yi saɓani akan ingancin wanda yake riƙe da wannan mazhaba.
Mm.
Idan abin da malamai musulunci suka yi ittifaƙi akan bai da kyau ne, ba daidai ba ne, kaga bai kamata a auri mai wannan aƙida ba.
Mm. Gaskiya ne.
Idan kuma abin da malamai suka yi ittifaƙi akan wannan abun wanda ya shi musulmi ne, kaga wannan ba saɓani a aure shi.
Haka.
Idan abin da malamai suka yi saɓani ne kuma sai a duba dalilin da masu saɓanin suka bayar.
Mm.
In tana son sa aka sai ta aure shi, in ba ta son sa shikenan.
Mm.
Amma kaga an yi sakaci ba a bincika addini ba.
Mm.
Mu ce a duba asalin mutum, a duba addininsa, a duba halayensa, a duba sana'arsa, sannan kuma a duba lafiyarsa da abin da ya shafi status ɗinsa na lafiya.
Mm. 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 Haka.
Saboda haka kaga yanzu kuma an riga an samu ciki, wa zai ce a rabu? An rabuwa zai ɗau nauyin cikin?
Gaskiya ne.
Kaga yanzu abu ya zama ƙaddara.
Haka.
In kika haihu lafiya ya suna ya komai, in iyayenki suna buƙata sai su je kotu su ce mun aure ya ɓoye mana.
Mm. Mm.
Amma in ya gaya miki kafin a yi aure ba yadda za ku yi.
Mm.
Ya gaya miki shi ɗan Kala Kato ne ko ƙala waye ma, dai ya gaya mace ta yadda, kaga shikenan ya gama da.
Mm.
Amma idan ɓoye waye ya zo da wata sifa ko ya ƙi faɗa, iyaye suna iya kai shi ƙara kotu.
Mm. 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 Haka.
Ce wannan mutumin ya ɓoye mana wata aƙida da mu ba mu yarda da ita ba.
Mm.
Kuma yanzu bayan an yi aure 'yanmu ta haihu mun ga wata aƙida da ba mu yarda da ita ba. Saboda haka ya zo ya wa kotu bayani.
Mm.
In har yana kan wannan aƙidar, mu kuma a gurin wani aƙida ba daidai ba ce.
Mm. Mm.
Saboda haka ya saka mana 'yanmu, ki nauyin inda aka haifa. In kuma ya ƙaryata a gaban kotu sai ya rubuta.
Mm.
Kaga a gaban alƙali aka yi.
Mm.
Ƙarya ake min sharri, a gaban wani sharri ake masa ma ba aƙidarsa. Zaka sai a rubuta cewa baya kan aƙida, a baki kwafi, a bashi kwafi, a aje kwafi a kotu.
Mm.
Duk ranar da kika ga wani abu ya bayyana mai kama da irin wannan aƙidar, sai ki garzaya kotu don kina da shaida.
Mm. So Allah ya dace da mu. Ce assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Ina fata kana cikin ƙoshin lafiya kai da iyalanka kamar yadda ya kamata. Mutane da yawa sun shigo cikin matsalar mu amma abin ya gagara. Malam, ina neman taimako. Mijina da mahaifinsa sun fi shekara 4 ba sa magana da juna. A taimake mu malam a shiga wannan lamari alfarmar wannan shiri da kuma ainihin addu'o'i na yau da gobe. Ina gode.
To shiga abu in dai ba mijin ne ba, ke ba ma abin da ya shafe ki da wannan. Inda ke mata ƙwarai ce, ki nuna ƙauna, soyayya ga mijinki da masa fatan alheri, kada ya mutu suna gaba da babansa, kuma wataƙila wani zai iya shafar ki, in ya shafe ki, in ya shafe shi ya shafe ki, in ya shafe ki ya shafi ƴaƴanki.
Mm. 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 Mm.
Da haka ke mai hankali ce, mai basira ce, mai hikima ce, mutuniyar arziki ce da kika nemi a sulhunta mijinki da babansa.
Mm. Mm.
Amma ba za mu shiga ba sai in mijin ne da kansa. Dan in uban baya son a shirya, ɗan baya son a shirya, to me namu?
Mm. Gaskiya ne.
Ka gani?
Mm.
Amma in shi ɗan ne yayi nadama cewa yana son a shirya shi da babansa, to ya nemi lambar mu ya kira mu.
Mm.
Mu ya zo ya mana bayanin dalilin yadda suka ɓata da baban, mu ji kan abin.
Mm.
Sannan mu yi nazarin waye baban. Sai mu tunkari baban da cewa ɗanka da ya maka kaza ya zo yana neman shiri. Dan akwai wanda ya yi min wannan, ya zo ya nuna min sun ɓata da mahaifiyarsa akan matarsa.
Mm. Mm. Allah.
Ko mahaifiyar tasa ta daina masa magana. Ta yi fushi ta daina masa magana. Ya zo ya same ni, na kira ta, na babba ta haƙuri, na lallashe ta, kuma ya ce zai janye matakin da ya ɗauka wanda ya jawo saɓani tsakaninsu da mahaifiyar.
Mm. Mm. Mm.
Na kira ita ma matan ne mata bayani.
Mm.
Amma bawan Allah ne yana tashi sai ya je ya ƙi yin abin da muka yi ittifaƙi wanda a kansa ne mahaifiyar take ta gaya min, ta ce tunda na shiga ta yafe masa, ta yarda da matakan da ka ɗauka.
Aka samu saɓani.
Na kira matan ma na gaya mata ta yarda da matakin don su shirya da mahaifiyarsa. Amma da ya tashi sai ya je ya san abin da muka yi ittifaƙi shi. Wanda har ɗan uwansa ya bugo min cewa sakamakon haka mahaifiyar ma ta faɗi har ta suma.
Inna lillahi.
To kaga mutane ba su da kirki, za su zo su saka mu a cikin abu don a samu maslaha, kuma su je su yin aiki da abin nan.
Mm. Kuma su je su
Saboda haka ba za mu shiga ba sai in shi da kansa ne ya zo ya nemi alfarmar a daidaita su da mahaifinsa. In kuma yana ga rigima da mahaifi za ta nema masa mafita, ya je can rigimarsa da mahaifinsa, zai ga abin da zai faru.
Ne Allah ya kiyaye. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu wani lokacin cikin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما سما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.